Na zo ne in yi martamburan ban girma kana in jaddada. Wane ne wanda zai kai ya koda takalmansa ainihin huda? Ya fiti muje zuwa yau ƙwarai tutar a hababu ai takace, domin a cikin ma'aiki kake sharafi wallahi ma kai fice. Lallai kai ne kake can masoya annabi maganar haka ce. Ikon Allah a jama a ja a gaba kyau babu cece kuce. Gamji sha sassaka ya kafi na rasulu taɓa ka a haukace. Yayo maka sallama assalamu alaikum majinginar talikai ne ma wata sallamar assalamu alaika a dole in gaida kai. Assalamu alaika ya masu masu matsera wanda san baya kai. Assalamu alaika ya alkawi ya sadauki wa yake ja da kai. Assalamu alaika ya takamar manzanni sai da kai suka kai. Assalamu alaika igiyar da ba kewa ba ka jiji da kai. Assalamu alaika farin ilahu ma'aiki wa yake ja da kai. Assalamu alaika tsira ka tsira ko tsiran yana ji da kai. Assalamu alaika ko me kake so annabi take ne za a kai. Assalamu alaika bayi ga Allah dukan mugunta mun kas da kai. Assalamu alaika ya takamar kudura tilas a duko ka kai. In dai magana ake yi ta girma annabi ya wuya tsallake. Duk girman masu girma da ka duba gezansa suka rarrake. Shafe su ake da an ce ma'aiki dan a gurinsa suka babbake. Wannan da Ubangiji ya zuba wa mukami mai mukamai cike. Kuya mai ɓoye kuya a ɓoye yake balle a yau bincike. Allah ke kai da shi kana mar escort ko ina za ya je shi ke mar garkuwa dan ko shirka shi ne ya ma bambace. Sirrin Allah ake mar kirari dan sirrin sa ne nan aje. Ba a gane shi ba a sanin kadarin sa na can cikin kowace. In ka cika bincike kan iyakar matsayin da haka na gargaje. Shi ne Allahu ke kai da shi, shi ne matsayinsa san baya shi. Dukkan girma buwayarsa ce, ƙarshen matsayi ka je ya yi fice. Allah da ya yi mu mu kauni ne, amma ku sani abin sirri ne, bari dai na faɗo abin bayyane. Mu an kage mu dan na hane, laula ka ga bincika haka ne, wanan sakma dalilin sa ne. To dan haka zan faɗa bayyane, manzo ko mursali haka ne. In dai ga ɗaha to babu ne, ulil azamin muridan kai Allah ne la sharika lahu, to annabi ma abun haka ne. A gaya musu ɗaha shi sirri ne, ba a gane shi shi gaibu ne. To dan haka shi kaɗai mun ka baiwa rai da cikin muduna sa ne. Wai yanzu bakin mutum har akwai mai ja da isar shafi'ul wara, to ba wani annabin bakake in gaya maka ban da shi ɗan jira. Shi ya daidaita kowa ya ce ba bambanci da ka tattara. Shi ne sirrin da komai yake cin alfarmar sana ankara. Sannan kowa a domin sa ne Allah ke mai da ka tattara. In kara gaya maka bai buƙatar komai kun ka dan ya cika. In ka so kanka in ka ki san shi ko kanka bara in dan tsallaka. Allah ke marzaki ko ta ina ka bi za ka sanya cika. Shi komai dan sa ne haka komai nasa ka je ka bincika. Shi wato in kana jin kurin kuskan kadda hare mai taka. Ya Hamidu ya da bayyana gasken gaske a gaida baharin da ya Ahmad ya na ƙarshen kurewar girma sannu nurul guda. Ya sayyidu ya abun baiwa girma ya zucu da aikatun nada. Ya mahi wanda ke shafa barna annabi kai kaɗai ne guda. Ya wanda ilahu ke gaida shi dan girma ya abasin yada. Shi ne na gaban gaban can gaban Allah bai kaki tamkarsa ba. Allah ba zai irin da ba sarki ne shi ya zama ja gaba. Allah ya naɗa shi shi ne gaba shi shi ne shugaban shugaba. Dungurungun wato uwa uba shi ne wallahi ba dansa ba. Allah ba zai halittarsa ba komai dan shi aka yi mutu ba. In banda rasulu waye yake aiken jaki ya je nan da nan? In banda azizu waye kiran ranar da ta faɗi nurin kiram? In banda nabi waye kiran gawa aka ganta ta tashi nan? In banda Abul mu'azzam wane ne ya zamo dalilin kiyam mai girma wanda in an faɗe shi to wallahi ya wuce nan. Ya wanda Ubangiji kai yake wa salati sannu sai ya tuna. Ya wanda ka nuna Allah ake bauta masa sannu maljakuna. Ya wanda ka tattare dukkanin alkhairai ka haɗe ko ina.
Kai ne manzo cikakke cikar manzanni ga ka kuma mursali. Ya dan asali a gaishe da mai kyan asali hankalin hankali. Da zuga da kira da kuma tambura na taho a gare ka sarkin Ali. Ya kyakkyawa da kyawun kake dishi kyawu yarda ne to zali. Ya mai kamshi da kamshin kake dishi kamshi in ka zo za a ci. Ya mai sanyin zuwa yarda in ta ganin ka ka yarda kai agaji. Ya sarkin tausayi yarda in dai ka zo sa jiki na ya ci. Ya mai yin lamuni lamunin ka nake so na sani za ka ji. Ya mai kyautar da in dai ka ba wa mutum ɗaukar ta sai ya gaji. Mai saka wata ya zo gunsa ne, mai fidda ruwa ta yatsunsa ne, mai kallo har ta bayansa ne, mai keta ƙasa ya yau sulhu ne, mai furta abin da ma kai ne, ko mene take zai bayyane, mai sa Allah ya gaishe shi ne, mai canza kamar halittinsa ne, shi ne aka ce wa shi sirri ne, sirrin na cikin cikin sirri ne. Ya sirrin wanzuwar ƙauna annabi ka zama to kamar yanayi, ka mamaye ko ina ka riƙe komai sirrin ka ya gaure, komai Allahu ya sa yana cin alfarmar ka ne kai tsaye, komai Allahu ya yaushi ne a domin ka kama mai ya inda zubar rahamar Allah girman ka ya kewaye. Kai ne sarki a ranar kiyama, kai ne ma ka jan ayari ranar da kake zama kan kujerar girma ai ta yin tambari, ranar da kake shiga inuwar al'arshi rasuli ya bai shari, kai ke ceto ga duk masu ceto annabi ya abun fahari, ƙaunar ka muke muna son kamar riki san ka riko na alkawari. Ya rabbu salatika ƙara yi wa ma'aiki shugaban shugaba, ka saka shi yana she komai da komai wanda baka iyakarsa ba, sannan ka sako sahabbansa har ta ai ciki ba zan bar su ba. Ya rabbu ka sa da baban musitu Sharif Sani jinin shugaba, ka daɗa masa kariya wacce ko makiyinsa ba za ya riske shi ba. Ya annabi musuba ne na fidi ina neman daɗin lamuni, ni ne nema ya ban yarda ne kai ma dukkan tsawon zamani, sannan kuma so nake yi a koyaushe.